Akwai bambanci tsakanin son zuciya da sha'awa. Ya ce son zuciya ya shafi ra'ayi ne da ƙuduri. Duk mai bin son zuciya to yana fifita ra'ayinsa akan ra'ayin kowa. Duk inda za a je a dawo sai an bi ra'ayinsa, haka kuma sai an bi aƙidarsa. Ita kuma sha'awa ta shafi ɗanɗano ne, morewar ɗanɗano na baka, morewar ɗanɗano na hawa abin hawa, gina abin ginawa, mu'amala da mata da sauransu. To kenan ita sha'awa ita ta tsuguna ta haifi son zuciya, amma shi son zuciyan ya fi faɗi ƙwarai da gaske. Ibn Taymiyya yana cewa ma'abucin son zuciya ai makafo ne, ma'abucin son zuciya bebe ne, kurma ne, baya tuna Allah lokacin da yake ƙoƙarin neman biyan buƙatarsa. Mai sha'awa baya tuna fifita sha'awarsa akan wato ra'ayi na komai, baya tunanin me Allah yake so, me manzo Allah yake so, me Allah ya yarda da shi, me manzo Allah ya yarda da shi. Kuma baya fushi da fushin Allah, baya fushi da fushin manzon Allah. Kai shi mai ra'ayi sallallahu alaihi wasallama, mai fifita ra'ayi da son zuciya da kuma sha'awa, wato yana samun nutsuwa ne in an bi ra'ayinsa, in an bi son zuciyarsa, kuma zai fada da kowa don biyan bukatarsa. Gashi nan dai kuna ganin abubuwan a fili. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Lallai ran ɗan adam mai yawan umarni ne, sai ce ammara, ba la'amiratun bisu'i ba, la'ammara, mai yawan umarni ne. Yau ta yi umarni, gobe ta yi umarni, bisu'i, da mummunan abu, sai wanda Allah ya ji kansa. Allah kai mana rahama, Allah kada ka sa mu cikin masu bin ra'ayi da son zuciya da fifita sha'awa.